بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الكاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake maimaita mana wa'annan lokuta masu albarka, inda za mu ɗora a kan ci gaban karatunmu na littafin Raudatul Murid fi Tarikh Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Bayan haka muna miƙa gaisuwa irin na addinin Musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Mun tsaya akan inda muke magana cewa wa amma maqamul katmiyatul kubra, amma matsayi na katamiya, ma'ana shine na cikon waliye, al-kubra, wanda shine mafi girma, almaskuratu, wanda muka ambata, alkhasa, wanda yake na wilaya kasa, ma'ana wilaya keɓancacciya, wanda mun yi magana a karatun baya akan wilayatul am da wilayatul zahir. Akwai wilaya ta ammawa, akwai wilaya ta zahira, kuma akwai wilaya ta baɗini, wanda Shehu Tijjani shine cikamakon walittaka ɗin nan kasa ta al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Faqad da'aha kasirun, da yawa da yawa sun yi da'awar wannan kujera, kama nusibat, kamar yadda aka danganta haka ɗin, ila kasirin min auliya, zuwa ga yawa daga cikin waliyan Allah Tabaraka wa Ta'ala, alkibari, wanda suke masu girma a cikin waliyan, ma'ana masu girma. Wa ma sabatat lahum, amma wannan walittaka cewa shugaban waliyai na duniya gaba ɗaya ba ta tabbata gare su ba. Rahimahumullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ma'ana ya ji kansu ya ƙara yadda da su. Minhum, daga cikinsu, wa min ashhurihim, yana daga mafi shahararsu, Muhyiddin al-Arabi, shine Ibn Arabi al-Hatimi, allazi qala, wanda Ibn Arabi al-Hatimi ya faɗa a cikin wannan matsayi na da'awarsa na wannan kujera, yana cewa: bina katamallahu wilayata fantahat ilaina fala katmun yakunu laha ba'di wa ma faza bil katmi allazi li Muhammadin min ummatihi wal ilm illa ana wahadi. Ibn Arabi yana daga cikin wanda suka yi da'awar wannan matsayi. Yana daga cikin abin da ya nuna da'awarsa na wannan kujera shine wa'annan baituka nasa. Yana cewa bina katamallahu wilayata, ma'ana da shi ne Allah ya cika walittaka, fanta ilaina, ya ce walittaka ta tike zuwa gare shi, falakatmu, babu wani hatimin walittaka ya kunu laha badi da zai kasance shine shugaban waliye, ma'ana bayan Ibn Arabi al-Hatimi. Ya ce wa ma faza, ba wanda ya rabauta, bilkatmi, da cikamakon walittaka, allazi li Muhammadin, wanda take ta Muhammadiyya, ma'ana gadan Annabi Muhammadu sallallahu min ummatihi, daga cikin al'ummarsa, wal ilmi, da ilimi, illa ana wahadi, ya ce dai ni kadai kawai. To Ibn Arabi yana daga cikin wanda suka yi da'awar wannan kujera ta shugaban waliyan duniya. Ka kauli Sheikh Abdulkadir Jelani, kamar faɗin Sidi Abdulkadir Jelani shi ma a wani baitinsa da yake cewa: ma fil sababati manhalu musta'azabun illa wali fihi alazul adyab. Sidi Abdulkadir, wannan baiti nasa shi ma yana nuna ya so ya yi da'awar kujera ta shugaban waliyan Allah gaba ɗaya. Yana cewa mafi sababati, bai kasance cikin soyayya ba ta Allah, manhalu, wani abun sha, musta'azabun, mai daɗi, Illahi ya kasance wali gare ni, fihi, cikin wannan abin sha, alazzul adyab, ma'ana mafi daɗin abin sha, ma'ana yana nuna abin da ya riska babu wanda ya riski kamarsa, abin da ya samu babu wanda ya samu kamarsa. Shine abin da sai Alƙadir yake nunawa a cikin wannan baitin, kamar yadda Ibn Arabi ya faɗa a baya. Bayan wa'annan, wa Sayyidi Ahmadu Rufa'i. Sayyidi Ahmadu Rufa'i shi ma ya yi da'awar muƙamin katimul wilayatul Muhammadi. Wa Sayyidi Muhammad ibn Sulaiman Jazuli, Sayyidi Muhammad ibn Sulaiman Jazuli, marubucin Dalailul Khairat, shi ma ya yi da'awar wannan kujera. Wa Sayyidi Muhammadu Wafa Ashazili al-Misri, da Sayyidi Muhammadu Wafa Ashazili al-Misri, shi ma ya yi da'awar wannan kujera ta katimul wilayatul Muhammadi. Wa Sayyidi Safiyuddin al-Qashashi, wannan Sayyidi Safiyuddin al-Qashashi shi ma ya yi da'awar wannan kujera. Wa Sayyidi Sirhindiyu an-Naqashbandi, wannan shi ma ya yi da'awar wannan kujera ta katimul wilayatul Muhammad. Wa Sayyidi Abdulgaliyin Nablus, Abdulgaliyin Nablus shi ma ya yi da'awar wannan matsayi. Wa Sayyidi Imamul Mirgani, shi ma ya yi da'awar wannan matsayi. Wa Sayyidi Muhammadu ibn Abdul Kabir Kattani al-Magharibi, shi ma ya yi da'awar wannan kujera. Wa Madi Abul Azaim al-Misri, da Madi Abul Azaim al-Misri, shi ma ya yi da'awar wannan kujera ta katimul wilayatul Muhammadi. To wa'annan suna daga cikin wa'anda suka yi da'awa na kujerar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu na katimul wilayatul Muhammadi. A nan akwai wata takarda da aka same ta daga mahaifin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shi kuma ya ce takardar ta zo ne daga Aina Mati, ma'ana can mahaifin Shehu Tijjani. To takardar ta ƙunshi maganganu na manyan kudubai a kan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wa nasuha, nassin takardar, qala Sheikh Abul Wafa'i al-Baghdadi radiyallahu anhu. Sheikh Abul Wafa ɗin nan da muka kira shi sunansa yanzu Ashazili al-Misri ɗin nan, ya ce: "Baharani lan yudli'inillahu alaihima, baharu kudubil maktum la yudli'ullahu alaihi ahadan min al-awliya'i illa sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam." Sheikh Abul Wafa al-Baghdadi ya ce: "Baharani, koguna guda biyu, lam yudinillahu alaihi ma, Allah bai san kayan da ne su ba. Baharu Kudubil Maktum," ya ce, shine kogin nan na shugaban waliyan duniya, kudubi koyayyen nan, la yudli'ullahu alaihi ahadan min al-awliya. Ya ce wallahi babu wani wali ƙwaya ɗaya da ya hangi wannan kogin ya san me yake cikinsa illa sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Ya ce dai shugaban mu annabi Muhammad. Ya ce wa sani, kogi na biyu, baharun nabi sallallahu alaihi wasallam, shine halara ta Muhammadiyya, kogin annabi Muhammad, la yadali'ullahu alaihi ahadun illallah. Ya ce wannan kuma babu wanda ya yi tsinkayan meye ne hakikanin halarar annabi Muhammad sai dai Allah tabaraka wa ta'ala. Abinda Abul Wafa al-Baghdadi ya faɗa. Wa qala Maulana Abdul Qadir Jilani, sai da Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu, yadda Allah ta tabbata gare shi, ce: "La tarfa'u maqami fawqa maqami qudubil maktumi, li'annahu la yashrabu waliyyun wa la yusqi illa min bahari." Sai da Abdulkadir Jelani ya ce La tarfa'u maqami, kar ku yadda ku daga matsayina, darajata, fauka maqami Qutbil Maktum, sama da matsayin Qutbil Maktum, shine Shehu Tijjani. Abinda su da Abdul yake faɗa kenan. Yace la'annahu, saboda cewa shi Qutbil Maktum Shehu Tijjani nan, la yashrabu waliyun, babu wani wali da zai sha madadinsa, wala yusqi, ko ya shayar da muridansa, mabiyansa, illa min bahari, ma'ana da kogin nan na shugaban waliyan Allah, shine Ahmad bin Muhammad Tijjani. Yace washtaqtu ila iddila'i ala martabati. Sai da Abdulkadir ya ce na yi bege, na shauƙantu, na yi tsinkaye, na leƙo zuwa ga kogin Kudubi Maktum nan, fa wajadtuha mahjubatan an jami'il auliya. Yace na samu wannan halarar rufaffiya ce gaba ɗayan waliyan Allah, babu wanda ya taɓa lekawa ya gama me yake cikin ta, babu. Wannan ita ce magana sai da buƙatar jira. Wa qala al-qutb Sayyidi Mahmud al-Kurdi al-Misri radiyallahu anhu: fadlu qudubil maktumi ala jami'il awliya'i ka fadal illiyina ala al-jinani. Shi Sayyidi Mahmud al-Kurdi al-Misri ya ce fadlul qudubil maktum, daraja da falala ta kudubi boyayyen nan, ala jami'il awliya'i, akan baki ɗayan waliye, ka fadlil illiyina ala jinan, kamar fikon da jannatul illiyina ta yi wa sauran aljannatai. Liqaulihi alaihi salatu wassalam, saboda faɗin manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, yace illiyuna la gaya ta fauqaha wala madalaba. Saboda illiyin ɗin nan babu wata matuƙa sama da ita, kuma babu abin nema sama da ita. To Mahmudul Kurdi ya ce fikon da Kudubul Maktum ya yi wa sauran waliye kamar fikon da jannatul illiyina ta yi wa sauran aljannatai. Wa qala Abu Yazidul Bistami, Abu Yazidul Bistami radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi, ya ce man rafa'a martabatal awliya'i fawqa martabatil Qudubil Maktum faqad ata bil buhtani. Aba Yazidul Bastami ya ce duk wanda ya ɗaga darajar wani wali sama da darajar Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, faqad ata bil buhtan, ya zo da tacacciyar ƙarya. Ƙaryar da ya zo da ita ɗaya ce kawai sama da ita, wanda ya ce akwai annabin da ya fi annabi Muhammad. To shine wanda ya yi ƙarya sama da wannan, in ji Abu Yazid al-Bastami. Wa qala, ya ce man ata bil buhutani la'anahu Allah. Yace ka san kuma duk wanda ya zo da ƙarya Allah ya tsine masa. Wa qala Sayyidi Mahmud al-Kurdi radiyallahu anhu, Sayyidi Mahmud al-Kurdi dan Allah tabbata gare shi ya ce ma khalaqa Allahu fil awliya'i man huwa afdalu min qudubil maktumi wala mislahu. Sayyidi Mahmud al-Kurdi ya ce ma khalaqa Allahu fil awliya'i, Allah bai halatta ba a cikin waliye, man huwa afdalu min al-qudubil maktum, wanda ya fifici darajar Shehu Tijjani, wala mislahu, kuma Allah bai halicci misalin a waliye kamar Shehu Tijjani ba. Wannan maganar Mahmud al-Kurdi. Wa qala al-qutb Maulana Abdussalam radiyallahu anhu, Abdussalam bin Mashishi ya ce ya ti rajulun fi akhir zamani yuqalu lahu al-qutb al-maktum, man kana karihan littiba'ihi yamutu kafiran illa iza ta'aba. Abdussalam bin Mashishi ya ce ya ti rajul, akwai wani wali zai zo fi akhir zamani, a can ƙarshen zamani, yuqalu lahu al-qutbul maktum, ana gaya masa qutbul maktum, man kana kariha, duk wanda ya kasance maki, littiba'ihi, ga mabiyan wannan waliyin, ya mutu kafira, zai mutu kafiri. Wanda ya mutu yana kin mabiyansa ma zai mutu kafiri, illa iza taba, sai dai in ya tuba. Abdulsalam bin Bashir shine shehin Shehu Abul Hasan Shazali. Yace wa qala al-imam, jagoran nan ya faɗa, sajadat anwarul awliya ajma'ina da nuru qudubil maktum. Yace hasken waliye gaba ɗayansu Ya yi sujada ga hasken kudubi ɓoye, shi ne Shehu Tijjani. Kama sajadat anwarul anbiya'i linuri sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace kamar yanda hasken annabawa ya yi sujada ga hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to haka hasken waliyai ya yi sujada ga hasken Shehu Tijjani. Wa qala sayyidi ila ibn Ahmad al-Maghribi al-Madani radiyallahu anhu. Sayyidi ila ibn Ahmad al-Maghribi al-Madani radiyallahu anhu ya ce, law qala umriya ila akhir zamani, da rayuwa ta za ta yi tsawo har zuwa ƙarshen zamani, lakuntu muridan li qutbil maktum Abul Abbas Tijani. Yace da na kasance muridi ga kudubun nan ɓoyayye, shine ake wa laƙabi da Abul Abbas Ahmad Tijani. Wa qala sayyidi Abdurrahman Sa'alabi radiyallahu anhu. Sayyidi Abdurrahman Sa'alabi, yadda Allah tabbata gare shi, ya ce yati rajulun fi akhir zamani takunu fada'ilu ashabihi ka fada'ili sahabati radiyallahu anhum ajma'in. Yace akwai waliyin da zai zo a ƙarshen zamani, falalar sahabbansa, darajar sahabbansa za ta zama kamar darajar sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace idan Allah ya tabbata gare su gaba ɗaya. Faqala lahu ba'rul hadirina, he ɗaya daga wa'anda suke gabansa lokacin da ya faɗi wannan magana, shi Abdurrahman Sa'alabi ya ce masa, akbirna an ismi, ka ba mu labarin me sunansa, wa kunyatihi, me alkunyarsa, me laƙabinsa. Faƙala lahu, he gaya wa'anda suke gabansa a lokacin gaba ɗaya, shi Abdurrahman Sa'alabi ya ce ismuhu almashhur, sunan da ya bayyana, Sayyidi Ahmad ibn Muhammad bin Muhtar. Ya ce shine sunansa, Ahmad dan Muhammad dan Muhtar. Wa kunyatuhu, ya ce alkunyarsa kuma laƙabinsa, ai laƙabuhu ai almaktum, ana kiransa kudubi ne ɓoyayye. Abinda ya faɗa kenan akan shi. Wa qala al-qutb at-Tihami al-Wawazani radiyallahu anhu. Wannan kudubi ya ce Baitullahi yaduru bi diyarina fi kulli sanatin 70 marratan. Yace ɗakin Ka'aba a duk shekara, ɗakin Ka'aba yana ɗawafi, yana kewaye gidanmu sau 70,000, sau ƙafa 70. Dishi a shekara zai yi ɗawafin gidansu sau 70, in ji wannan kudubin Attahamiyu Alwawa Zaniyu radiyallahu anhu. Ya ce lakin bi amr kudubul maktum Abul Abbas Tijjani. Ya ce amma wannan ɗawafin da ɗakin Ka'aba yake yi wa gidanmu sau 70 a shekara, mu kudubai, ya ce to da izinin kudubul maktum Abul Abbas Tijjani. Wala yumkinu jahadu fi adiyatillah, baya yiwuwa a yi inkari, a yi musun kyautar Allah. Allah yana da ikon duk abin da ka ji ya bayar, yana da abu. Ya ce wa ƙara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan kudubin ya ce Annabi ya ce man ahabbal kudubal maktuma faqad ahabbani. Duk wanda yake son kudubi boyayyen nan, to yana so na. Wa man abgadal kudubal maktuma faqad abgadani. Duk wanda yake kin kudubi boyayye, to wannan kina yake. Kajan da suke karɓa daga halara. Wa qala sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, sayyidi Abubakar Siddiq, shugaban sahabban Annabi Muhammad, ya ce man takallama fil qudubil maktumi bi kalamin su'in, duk wanda ya yi magana mummuna ta reni ko musu ko kaskanci ga kudubi ɓoyayyen nan, ya mutu kafiran, zai mutu kafiri, illa an ya tuba, sai da ya tuba. Abinda sai da Abubakar ya faɗa kenan. Wa qala sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sayyidi Umar dan Kaɗa ya ce ma'arifatu qudubil maktumi as'abu min ma'arifatin nabi. Yace sanin kudubi boyayyen nan, ya ce wallahi ya fi zama wahala akan sanin Annabi. Sanin Waye Kudubul Maktum? Ka yadda da shi, ka yi imani da shi, ya fi wahala akan imani da Annabi. Ya ce la'annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi Muhammadu ma'arufun, ai wannan sananne ne, abu ne a fili, wa mashhurun, kuma abu ne da ya shahara. Wal maktumu, ya ce amma har kudubi ɓoyen nan, la ya arifuhu ahadun hatta al-arifuna billah. Wallahi babu wani mutum ɗaya da ya san shi, hatta arifai ma ba su san shi ba. Wannan ita ce magana Sayyidi Umar. Wa qala Sayyiduna Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, Sayyidi Usman dan Affan ya ce la yaddalu ahadun ala martabati qudubil maktum hatta al malaikatu. Usman dan Affan ya ce la yaddalu ahadun, babu wani mutum ɗaya da ya tsinkaya ala martabati qudubil maktum, a bisa martabar kudubi ɓoye, shine Shehu Tijani, hatta mala'ikatu. Yace mala'iku ma ba su san wannan kujera ba. Wa qala Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu, Sayyidi Ali, Allah ya girmama zatansa, ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an qudubil maktum. Sayyidi Ali ya ce na tambayi manzo Allah ya bani labarin kudubun nan boyayye, ma ismuhu wa laqabu, me sunansa, me inkiyarsa. Faqala alaihi salatu wassalam, manzala tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad, wa laqabuhu At-Tijani, laqabinsa kuma Tijani, yakhruju min zuriyatika fi akhir zamani, zai fito ne a cikin zuriyarka Ali a ƙarshen zamani. Tabruzu zatuhu ala zawatil awliya wal aqdabi kama tabruzu zati ala zawatil anbiya war rusul. Yace kaga zatinsa zai fito ne bisa zatin waliye da kudubai kamar yadda zati na ya fito a zatin annabawa da mursalai. Wannan shine wasiƙar da aka samu daga Aina Madi ta zo wajen Shehu Abdullahi Inyas, baban Shehu, akan manya da suka yi magana akan kujerar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Shi yasa na kawo mana ita a nan, duk da ba ta cikin littafi, don saboda mu fahimce ta. Zawajuhu al-awwal, auren Shehu Tijjani na farko, wal akiru, da na ƙarshe, wa waladahu radiyallahu anhu, da 'ya'yansa guda biyu, yadda Allah ta faɗa gare shi. Walan ma balaga Sayyiduna radiyallahu anhu huluma, yayin da Shehu Tijjani ya balaga, zawwajahu walidahu, mahaifansa sun yi masa aure qabla mautihi ma, kafin su bar duniya, min gairi tarakin, ba tare da wani jinkiri ba. Wa kana tazwijuhu, ya kasance auren nasa sanatan, shekara ɗaya ne dak yayi da mata. Sun maɗallaka ha Sayyiduna radiyallahu anhu, ya Shehu Tijjani ya sake ta, haisu ra'aha shagalatu, yayin da ya ga za ta shagaltar da shi daga biyayya ga Allah, da ya ga za ta raba shi da halar Allah, shekararsa ɗaya da ita ya sallame ta. Ya ɗau kuɗi, daman Balarabiya ce sharifiya, ita ma jikar Annabi Muhammad. Ya ce kin ga mace, ita matar aure buƙatar ta gado da katifa da miji. Ya ce Ahmadu Tijjani kuma buƙatarsa Allah. Ya ce saboda haka abun ba zai haɗu ba, ga kuɗi ki riƙe, ki yi haƙuri, na sake ki, na sallame ki. Shekarar su ɗaya. Wannan ya zo a cikin Jawahirul Ma'ani, juzu'i na 1, shafi na 34. Walan ma hasalar maksud, yayin maksud, yayin da Shehu Tijjani ya sadu da muradinsa a duniya, ya kai matsayin da yake so ya kai a wajen Allah, wa alima, ya sanin anna tazawwaja madlubin minhu, yanzu kan aure abun buƙata ne gare shi, bi muqtadal ibtida bis sunnati, saboda tsantsar da hukunta koyi da sunar Annabi Muhammad. Ishtara a mataini, ya Shehu Tijjani ya sai bayi mata guda biyu, ko yango guda biyu, mubarakataini, masu albarka, wata zawwaja bihima, ya daura aure da su, ba da irkihima, bayan ya yanta su. Fal'ula, ta farko, hiya Sayyidatu Mabrukatu, ita ce Sayyida Mabaruka, walidatu Sayyidi Muhammadu Kabiru. Sayyida Mabarukan nan ta farko, Ita ce ma'aifiyar Sayyidi Muhammadu Kabir, babban ɗan Shehu Tijjani. Wasaniyatu, mata ta biyu, ita ce Sayyidatu Mubarakatu walidatu Sayyidi Muhammadu Habib. Ita ce ma'aifiyar Sayyidi Muhammadu Habib, ita kuma ana kiranta Mubarakatu. Waccan Mabrukatu ta farko, Mabruka, ita ce ma'aifiyar Sayyidi Muhammadu Kabir. Ta biyu Mubarakatu, ita ce ma'aifiyar Sayyidi Muhammadu Habib. Wanzur, ka duba Jawahirul Ma'ani, shafi na 14 zuwa shafi na 15. Wata raka Sayyiduna radiyallahu anhu waladaini, Shehu Tijjani ya bar 'ya'ya guda biyu mubarakataini masu albarka, Sayyidi Muhammadu Kabir wa Sayyidi Muhammadu Habib, su ne ya bari a duniya. Wa kana li sheki auladun qablahuma, amma kafin biyun nan Shehu Tijjani yana da wasu 'ya'ya, zukurun mazaje, wa inasun da mata, wa jullahum, dai gaba ɗayansu matu bi Fasin, sun rasu a Fas. Sayyidi Khalifa, ana kiran ɗayan Sayyidi Khalifa, tufiya, ya rasu, wadufina, an binne shi, bi Babil Futuhi bi Fas radiyallahu anhu, a Babil Futuhi a Fas. He Sayyidi Muhammadu Habib Asagir, Sayyidi Muhammadu Habib Asagir tufiya, ya rasu, wadufina, an binne shi bi Babil Futuhi a Fas radiyallahu anhu. He Sayyidatu Fadimatu, he Sayyida Fadima tufiyat, ta rasu, wadufinat, an binne ta bi Babil Futuhi bi Fasin radiyallahu anha. He Sayyidi Isma'ilu, Sayyidi Isma'il tufiya, ya rasu, wadufina, an binne shi bi Abi Samguna, Abi Samgun radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi. Sayyidi Muktar, he Sayyidi Muktar tufiya, ya rasu, wadufina, an binne shi bi Abi Samguna, Abi Samgun radiyallahu anhu. Wannan su ne yayan Shehu Tijjani a rayuwarsa gaba ɗaya. Wannan biyu, Muhammadu Kabir da Muhammadu Habib, su kaɗai Shehu Tijjani ya bari, amma wa'annan sun rasu gaba ɗaya kafinsa kamar yadda muka faɗa yanzu. Wannan ya zo a cikin littafin Gayatul Amani, shafi na 77, kuma ya zo a cikin Raf'un Niqab na Sheikh Ahmad Suke Rajal Iyashi, juz'i na 1, shafi na 222. Alhamdulillah. Allah ya ƙara mana san Shehu Tijjani, Allah kuma ya raya mu a kai, ya tada mu a ciki, alfarmashin Shehu Tijjani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi.